Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na 48. A ɓangaren su Yarima Azad kuwa suna nan suna kula da yaransu cikin so da ƙauna. Azara na samun kulawa sosai wurin Hibba. Fatar jikinta na ƙara gogewa, ta yi haske mai ɗaukar hankali, ga wani kyau da ta ƙara. Har 'yar ƙiba ta yi kamar ba ita ta haifi su Aiman ba. Masha Allah, yaran sun yi wayo sosai saboda yanzu watan su 2 a duniya. Hibba ce zaune ita da Azara, sai ga Azad ya shigo, ta ce dama kai muke jira, ya kamata mu san abin yanzu, lokaci na tafiya. Kaga yanzu sarki ya daina neman mu a waya. Idan ma an kira lambar sa ba ta shiga. Zama ya yi kusa da Azara ya ce please ummina, nan da wata mai zuwa za mu koma masarauta. A yi ta ta ƙare, lokaci ya ƙi zuwa kusa. To Allah ya kai mu lokaci lafiya. Amma ni yanzu sam na daina ganin Mirza, ko lafiya? Kafin mu tafi ya kamata mu haɗu da shi, saboda muna buƙatar sanin wasu abubuwa. Haka ne, insha Allah zai bayyana kowane lokaci. Allah ya sa. Suka amsa da amin. Azara ce ta ce wani hanzari ba gudu ba, wai ba gudu ba, wai sai mun koma masarauta ne Umma Nasirin za ta zo ko yaya? Hibba ta ce haka nake tunani, amma Allah masani, tabbas za su bayyana, ita da Raihan su ne za su ƙara taimaka mana wurin wannan yaƙin da za mu tunkara. To Allah ya shige mana gaba, amin. Azad ne ya kalli Azara ya ce my queen, I want to see you. Okay kawai ta ce, ta san kwanan zancen saboda tun da ta haihu har ta yi wata 2 ta ƙi yarda da Azad saboda tsoro take ji wai kar ta koma samun ciki ta sha wahala wurin haihuwa su Aiman sosai. Ga gyaran jikin da Hibba ke mata ciki da waje, tana buƙatar mijinta amma tsoro ya hana ta ba shi haƙƙinsa. Hibba ta ce wai ba za ki tashi ba ne, mijinki na jiran ki? Tashi ta yi za ta ɗauki Aiman, Hibba ta ce aje shi nan, ai ba da su kike bacci ba. Wuce zuwa wurin mijinki kuma kar ki dawo. To kawai ta ce ba don taso ba, haka ta tafi. Ita kuma Hibba ta ɗauki su Aiman zuwa nata ɓangaren saboda wurinta suke kwana, sam ba su da rigima, idan sun buƙaci nono madara take ba su, kana su koma bacci. Azara na shiga ya yi wuf ya kulle ƙofa ya cilla key sama wardrobe ya janyo ta yana faɗin yau Allah ya kama ki yarinya.